Yanzu da ta buɗe a haihu, in kaga ta yi maganin ɓannar da take ciki sai bayan shekara 100.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai bayan shekara 100 sannan za su cike gurbin da suke so su cike, amma wanda ya kira yanzu ba zai ga wannan ba. To ya za ka ga wata ta yi ta faɗa kai a dinga gaya maka kai wani birho ne kai. Sannan ina so in tambaye mu, shin Allah ba kan gado yake halitta? Ba kan gado? Da kan gado yake, da tsari yake yi? Annabi alaihi salam ya gaya mana, in mutum yana cikin mahaifiyarsa, yursalu ilaihi al-malaku fa yanfukhu fihi ruha wa yumar da arba'i kalimati bi katabi rizqi wa amalihi wa ajalihi wa shaqin aw sa'id. Kowanne za a busa masa, za a sa mala'ika rubuta masa abu, zai rubuta masa arzikinsa. Ba zai ci na ubansa ba, sai na wansa ko ƙaninsa, ba zai ci na ɗan uwansa ba, zai ci na kowa ba. Arzikinsa cif intact Allah ya tsara masa. Ya tsara masa aikin da zai yi, ya tsara masa ajalinsa, ya tsara masa makomarsa ko ɗan wuta ko ɗan aljanna. To tunda Allah haka yake yi, dan me zaka dinga jin tsoron ka haihu? Ba zai ci dukiyarka ba. Abin da nake so mu fahimta, Allah fa hakimi ne. Wani ya yi shi multi-billionaire ne, amma aka tashi a wasa ba komai a jikinsa, ko zare babu a jikinsa, amma kuma mai arziki. Me yasa ba zai zo da arziki gaba ɗaya ba? Jama'a, me yasa? A lokacin ba shi da wayo, inda zai zo da kuɗinsa ga baki ɗaya, wanda zai ɗiba dan na isa na kusa da uwarsa na ɗebi kaza, wani kusa da ubansa na ɗebi kaza, wani ya rance ba zai biya ba kafin ya girma kuɗin sun gare. Sai ya bari sai yana tasowa yana ƙara masa har ya zama biliyoniya ko tiriliyoniya ma. To mu lura da yake wannan aikin nasa, ba zai bashi a lokacin ba, amma ana tafiya yana ƙara masa. Kuma iya gwargwadon da yana da ƙaramin za a bashi ta hannunka za a dinga bashi. Ina wa turza ko na gazo a bayi. Da saboda na ƙarƙashin ku rauna na ake muku arziki. Annabi sai faɗi wannan kalmar wani mai wanka da kashi wanda yake ba ma guje kawai ya ce wai ka daina haihuwa ka yadda. Sannan duk abin da ka kashe wa iyalinka ka ci da su, to fa Allah rubuta maka lada zai ya fi ko ina samun kuɗi, ya fi lada ko zai ninka maka. Amma idan za ka kayyade iyali, na tabbatar ba ruwan da za ka sha ba, ba ruwan da mai ɗakin ka za ta sha ba, kuɗi za a dinga kashewa ana siye. To wannan kuɗin ya fi shuka fura asara. Dan Allah ba zai baka lada a kansa ba, amma abin da ka yi wa ɗanka a duniya za ka fanshe lokacin da ka zama wato bawan damana, to a tajirin rani lokacin da ya kawo ƙarfi, to kai kuma za ka huta, sannan kuma ka samu lada a lahira. Amma wanda ka kashe wajen gaida iyali, Allah ba zai baka lada ba, kuma a ga ba za ka tare da komai ba, sai dai asara. Sannan kuma baka isa ka yanke wa kanka ba abin da zai biyo baya. Akwai wani muna wannan zuwan da muke muna Madina, akwai wani ɗan nan ‘ya'yansa huɗu, ya je aka cire mahaifan matar, suka hau ziga. Yaran suka je gidan abokin ran Lahadi, abokin suka mutu gaba ɗaya. Sun mutu, kuma an cire mahaifa. To kaga sun mai da kansa Allah, wai sai mutum ce wani ka kaza sun ishe ni, ka isa. Wata ita ma ta ce ‘ya'ya biyu sun ishe ta. Wannan sai aka nema ɗaya aka rasa. Samo shi da za a sai gawa. Kwana kaɗan ɗaya a gaban ta ya buge buge kawai ya mutu. Kuma ya za ta yi? Ko da ka baka isa ka yanke abu ba. Za ta kula ni da shi in ni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Gobe ƙofa ce a rufe. In ka kwankwasa sai Allah ya buɗe maka za ka sani. So za ka ce wai kai kasa kandanta. Wai za ka wai kai aka za sun ishe ka, ka isa. Sai a ɗauke su gaba ki ɗaya. Ko abin da za ka iya yi. Ka gani? Sannan masu yawa ba abin da ba za su yi maka ba. Sannan ina so wani lokacin ta Abdullahi bin Mubarak zai yi kuka kuma da abin da haramai ne za a law janna shi kayyade iyali Da ake faɗa. Illarsa ta farko shine ana zare maka taimakon kowa sai kanka kaɗai. Ɗa da kowane mai ɗa yana son ɗansa ya fi arziki, fi tsawon rai, ya cire maka ɗansa. Saboda haka iyaye in suka yi tsawon rai, ‘ya'yansu ba za su iya ɗaukar nauyinsu ba saboda an cire musu taimakawa kowa. Sannan yanzu mata sun fi kowa shan wahala saboda an hure wa maza kunne, suna ganin ɗaukan nauyin matansu ma musu kawai wahala ce. Saboda haka sun bar mata a gigice suke rayuwa yanzu, sakamakon ƙayyade iyali shi haifar musu da wannan. Sannan in aka ɗan uwa ba shi da lafiya, ba ruwan kowa da shi, saboda ba wanda zai yarda ya wahal da kansa saboda wani. To wannan abin da ake kenan. Sannan marayu za su shiga uku.
Subhanallah.
Ba yanda za su yi. Saboda haka ni abin da nake so in nuna wa mutane, mutum wanda yake da 'ya'ya, in ka auna sai ka ga shi yake taimakon gwauro wanda ko mace ba shi da ita. Mai mace ɗaya shi ma aminin gwauron, shi ma sai ka ga kai kake taimakonsa. To in abin an karanci ne yake barawa, ai kaga shi zai fi samu. Amma haka ake. Sannan yan uwa suka mutu, in an ce kowa ba zai ba, in ma ɗanka biyu ko uku, ɗan wanka shi kuma ya mutu, za a hana shi mutuwa in ajalinsa ya zo? To an ce kakka ɗauki nauyin kowa, ya za ka da 'ya'yan ɗan uwanka? Wancan ya rasu, wancan ya rasu. To wanda sa nake ce muku in ba da misali da kaina. Kun ga muna raye, mahaifi irinsu, ƙannanmu muka riƙe su har suka haddace ƙur'ani.
Allah.
Ana tafe, Malam Abdullahi irinsu, duk 'ya'yansa na riƙe su, yanzu 'yan sun zama daktoci. In ba a ɗaukan nauyi a yi, kuma a lokacin da nake wannan ni ina da ɗa sun haura 30. Sun haura 30.
Wancan lokaci.
To sannan ana haka, amini na shi ma irinsu, shi ma ya bar 'ya'ya, shi ma haka aka ɗauke su har zuwa aurar da su. Ana haka, wani ɗan uwan nawa ya rasu, na sake saɓewa na ɗau 'ya'yansu. Ana haka, wani ɗan uwan ya rasu, na sake saɓe 'ya'yansa. Ana haka, wani ɗan uwan nawa ya rasu, na sake saɓe 'yan uwan 'ya'yansu.
Mai saka da
Ana haka, aminu na Malam Yahaya ya rasu, shi ma na sake shiga cikin lamarin iyalinsa. Ana haka, ɗan uwana mai bi na shi ma irinsu, na sake ɗauka. To inda wancan tunanin na ɗauka, wa'annan duk sai sun galabaita. Sannan shaƙiƙin mahaifiyata yana da ƴaƴaye, saboda dinni na riƙe su don nan aurar da su. Waccan hanyar ba mai ɓullewa ba ce, amma ne me ya same ni? Sai gaba.
Da rufin asiri.
Sai gaba. Daga watan azumi na bara zuwa yanzu, ina jin shinkafa na rabar da ta kai ta miliyan 300, ban ci ko ƙwaya ɗaya ba. Allah wasa ne? Kai mutane ku da wayancan fa duk maguzawa ne suke ɗora ku akan shirme. Inda wani auke duk ba zan iya komai ba. Hau. Ai a lura sosai. Amin. Allah ta Allah ba mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.